Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 37. Ƙarfin Iko cikin jin daɗi yake kallon Asiya tare da Rahila gurfana a gabansa. Kana cikin kakkausar murya yake faɗin, "Asiya, ke kam zan ci gaba da riƙe ki, amma ke Rahila yau zan sa a mayar da ke. Kafin ki tafi sai na baki babban tsaraba." Ya ƙara zancen cikin rawar murya. Cikin tsananin tashin hankali Rahila da Asiya suke kallonsa, bakin na rawa suka ce, "Don Allah in laifi muka maka ka sanar mana, in kuɗi kake so, wallahi ko nawa kake so za a baka. Kar ku cutar da mu don Allah." Bindigar da ke hannun Ƙarfin Iko suke kallo, kana da yaransa da suka zagaye shi. Banda zuru-zuru babu abin da suke da idanunsu. Ƙarfin Iko yaransa ya kalla cikin kiɗima tare da faɗin, "Ku ɗaukan min Rahilan nan, ku kai min ita cikin ɗakina. Ita ɗayar sai gobe ne kwananta, don ita kam ni da ita babu rabuwa har sai yayinta ya san matsayina kuma ya sako min yarana tare da bebi na da ya aure." Asiya cikin kiɗima take juya wai Ridwan ya aurar masa bebi. Tashin hankalin da suke ciki ba zai ba ta damar yin nazari akan auren Ridwan ba. Asiya da Rahila da ƙarfi suka riƙe hannun junansu, jin cikin yaran Ƙarfin Iko suna jan hannun Rahila. Mari suka wanke Asiya da shi, sannan ta saki hannun Rahila. Rufe idanunta ta yi jin yadda suke jan Rahila a ƙasa har suka zarce da ita ɗakin da aka nuna musu. Sosai idanunta suka kaɗa jajir, cikin ruwan masifa ta ce, "Wallahi karkace za ka mata fyaɗe, domin aikata hakan wallahi sai ka yi nadama," cewar Asiya idanunta babu tsoro. Ƙatuwar dariya Ƙarfin Iko ya kece da ita, kana ya tashi tsaye tare da yin ɗakin da aka kai Rahila. Yana shiga ɗakin wani irin ihun kururuwa Asiya ta sanya wanda ya farkar da malam daga barcin da yake, domin baya jin daɗin jikinsa. A kiɗime ya tashi yana salati, cikin hanzari ya zura takalmansa tare da yin sashin Ƙarfin Iko. Yana ƙarasowa babban falon a kiɗime yake kallon Asiya, muryansa na rawa ya ce, "Asiya, me kike nema a nan wurin?" Ya mata tambaya cikin rawar murya, kana idanunsa na masa dishi-dishi. Asiya cikin tsananin mamaki bakinta na rawa ta ce, "Kamar balaraban gidanmu." Murmushi mai ciwo ya yi, kana ya ƙaraso gabanta, murya na rawa ya ce, "Ashe ba za ki manta fuskata ba, ni ne wallahi, ni ne Usman. Na yi mamakin yadda aka kika gane ni cikin sauƙi haka." Ya ƙarashe zancen cikin raunin murya. Ihu da Rahila ke yi ya sa shi kai dubansa akan ƙofar ɗakin. Cikin azama ya yi hanzari ya ƙarasa bakin ƙofar. Cikin zafin nama yake buga ƙofar, ganin kamar ba za a buɗe ba ya sanya shi faɗin, "Haruna, ka buɗe ƙofar nan na ce, ko ba ka ji na ne, me kake yi a ciki? Kar ka bari raina ya ɓaci." Ya ƙarasa kalamin nasa cikin ihu. Ƙarfin Iko da ke zaune kan kujera duk da ba wani abu yake mata ba, hanzarta tashi ya yi daga zaunen da yake, yana kallon ƙofar cikin mamakin jin muryar Balarabe. Kana cikin hanzari ya buɗe ƙofar ya fito. Kallon kallo suke wa juna shi da Balarabe, muryansa na rawa ya ce, "Afuwan malam, horo zan ma yarinyan nan, dan na riƙe bulala zan." Kafin ya ƙarasa kalamin nasa, wawan mari ya ji a kuncinsa. Cikin razani Ƙarfin Iko ya riƙe kuncinsa, yana kallon yadda Malam Balarabe babu annuri akan fuskarsa. Cikin zafin rai ya ce, "Haruna, ba na son shashanci, ba na son kuma zalunci. Me yarinyar nan ta yi maka da kake son ka zalunce ta, bayan ka san kai ba azzalumi ba ne? Kar ka aro halin da ba naka ba. Haruna, in ka ce za ka yi haka, to yau za mu raba jiha ni da kai." Ya ƙarashe kalamin nasa a zafafe. "A'a Usman, kar ka min haka, kar ka ce haka, wallahi ba zan ƙara ba."
Amma roƙo ɗaya zan maka, shine dan zatin Ubangiji kar ka sani in saki yaran nan har sai na cimma burina. Zan bar ɗayar ta tafi, amma da takarda zan tura ta. Please, kar ka ce komai. Kuma na maka alƙawarin babu abin da zai samu waccan yarinyar da take falo. Ya ƙarashe zancen cikin muryar kuka. Malam kallonsa yake kallo mai cike da nazari, kana ya fesar da numfashi cikin ƙasa da murya ya ce, Haruna, a ina ka ɗauko Asiya? Kar ka manta ɗauko Asiya daidai yake da tarwatsa rayuwata. Kana son a kashe ni kamar yadda hakan ya so faruwa? Haba Haruna, ka rasa wacce za ka kama sai Asiya? Ka san wace ce Asiya? Ka san ɗiyar Saratu ce kuwa? Ƙarasa zancen cikin raunin murya. Ƙarfin iko kallonsa yake yi yana nazartarsa, kana cikin kuka ya ce, Malam, na san haka, wallahi na san Asiya ɗiyar Saratu ce, ka san Amatullah tana hannun Ridwan mai nasara a matsayin matarsa. Cikin zazzare idanu malam ya ce, Farida a hannun Ridwan a matsayin mata? Ya tambaya cikin ruɗewa. Ƙwarai kuwa, wallahi ban so na gaya maka ba, amma wannan yarinyar ita ce hannun Ridwan, amma na ji kana faɗin Faridat, ai sunanta Amatullah. Kai haƙuri, na yi tuntuɓen harshe ne, Amatullah zan ce. Gaya min yadda za a ƙwato yarinyar nan, ba na son ta zama surukar Saratu, amma kuma ba na jin haushin Ridwan mai nasara a matsayin mijinta. Na sha goya shi a bayana, zan iya cewa na shaƙu da shi a baya, cewar malam. To in har kana son Amatullah ta dawo, don Allah ka bar Asiya a nan gidan. Hakan zai ba shi damar sako yaran da ke hannunsa, kana kuma zai haɗa da ita ɗin. Dan na san auren neman rigima ne kawai ya yi da yarinyar nan, cewar ƙarfin iko. Sun daɗe tsaye suna nazarin yadda lamarin zai tafi, dan malam ba ƙaramin shiga tashin hankali ya yi ba, jin Amatullah na cikin gidan su Ridwan kuma tare da Saratu. Malam da kansa ya shiga ɗakin ya hango Rahila zaune tana kuka ƙasa-ƙasa. Cikin sanyin jiki yake kallonta, kana murya a sanye ya ce, "Ɗan fito kin ji ɗiyata?" Yana faɗin hakan ya juya ya fice. Ita kuwa kamar jira take, a hanzarce ta fito daga ɗakin.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ko da suka fito dukkansu isowa falon suka yi. Malam kallon Asiya yake, kana murya can ƙasa-ƙasa ya ce, "Asiya, ɗan biyo ni, ina son ganinki." Yana faɗin hakan ya yi gaba. Ita kuwa Asiya kallon bayansa take har ya kusa fita daga falon. Kallonta ya dawo kan su Rahila da ƙarfin iko. Cikin hanzari ta bi bayansa. Ƙarfin iko yana ganin fitarta, daman sun shirya filan ne shi da malam. Cikin hanzari aka rufe wa Rahila fuska. Kana yaran ƙarfin iko suka bi da ita ta ƙofar baya. Sai muzurai take babu halin magana, domin hatta bakin nata duk sun rufe. A hanzarce suka fita da ita tare da sanya ta a mota. Farfajiyar gidan malam ne zaune yana kallon sama, jin takun isowar Asiya ne ya sanya shi dawowa daga kallonsa a kanta. Kallo mai cike da kewa yake mata, kana murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Asiya, ɗan zauna mana," ya yi furucin da damuwa. Ƙin zama ta yi domin banda dukan uku uku babu abin da ƙirjinta yake yi. "Ba zan zauna ba, nan ma ya isa," ta furta cikin tsoro. Asiya kenan. Sai nake ganin zaman zai fi don mu fahimci juna. Wallahi ba zan zauna ba. Balarabe, daman kai ne kasa aka sato ni? Me za ka min yanzu Balarabe, har abin da ka mana a baya na zalunci bai ishe ka ba, sai ni ma ka zalunce ni? Ta ƙarashe zancen cikin tsiwa. Malam kam sosai yake nazartar kalamanta, yana jin zafi da raɗaɗi yarda ta furta masa wannan kalamin. "Ok, ba zan matsa miki akan dole sai kin zauna ba, amma ki sani, ni Usman ba macuci ba ne, kuma ba mazalunci ba ne, ina so ki sa a ranki. Yanzu ke har kin yarda da abin da ake furtawa a kaina?" Cikin tsawa ta ce, "Eh wallahi na yarda, ka aikata zunubi kana son wanke kanka. Ai bari in faɗa maka, yadda ka kashe mahaifina, wallahi sai an kashe ka a gaban kowa. Ka bar ganin ka guje wa hukuncin shari'a, wallahi Ridwan sai ya ƙona ka da ranka." Ta ƙarashe zancen cikin faɗa. A tsawace ya ce, "Kama bakinki, na ce ki yi min shiru, ke har wani abu kika sani da har za ki iya faɗa? To bari ki ji, Wallahi tallahi ni Usman na fi ƙarfin ki ce za ki gaya min maganganu. Wallahi ki je can ki nemi wanda ya kashe miki mahaifinki. Maganar na guje wa shari'a, na yi, na ce na yi, sai me? Don kun mai da talaka ba a bakin komai yake ba, daga ke har uwar taki, kina son ni Usman in yarda da hukuncin kisa ta hanyar rataya da aka yanke min? Kun yi kuskure, domin yin hakan shine zai gurɓata ahalina. A bar wannan maganar don kina son ki cusa min baƙin ciki. Asiya, kin manta lokacin da nake kula da ke a gida? Kin manta in mami ta ɓata miki rai, ni ne wanda nake sanyaya miki rai? To bari ki ji, kin tafka babban kuskure, domin kuwa wallahi tallahi sai kin yi nadamar kalamanki a kaina, kuma ba ni da alaƙar zuwanki nan wurin. Kamar yadda aka kawo ki nan, ni ma haka aka kawo ni, wannan kuma ya rage naki. Ya ƙara zancen tare da tashi zai wuce sashinsa. Dakata Balarabe, don girman Allah, ka taimaka a sake mu, tunda na ga kamar suna jin maganarka. Rintse idanunsa ya yi, zuciyarsa na ta farfasa, bai waigo ba, murya a raunace ya ce, Asiya, ban san yadda aka yi aka kawo ki gidan nan ba, ki je wajensa ki nemi alfarmar hakan, don ban da magana da ke. Yana gama faɗin hakan ya fice daga wurin. Ita kuwa tana ganin ya fice, banda salati babu abin da take yi, cikin tsoro da fargaba ta koma inda ta fito. Cikin razani ta ga babu Rahila, sai yaran ƙarfin iko su kaɗai ne suke Safa da Marwa. Bakinta na rawa ta ce, "Ina Rahila take?" Ta yi furucin cikin ɗaga murya. Babu wanda ya tanka mata a cikinsu, hakan ya sa ta durƙushewa ƙasa ta fara rusa uban kuka. Gashi bata san inda Balarabe yake ba, bare har ta je wajensa, don sam ba ta jin akwai tausayi a tattare da yaran ƙarfin iko. Ɓangaren Ridwan kuwa, dab da sallan Magrib ne ya ƙarasa gidan su Mansur. Ko da ya isa ana kiran sallah, hakan ya sa kai tsaye suka zarce masallaci da shi da Mansur har da Abba. A can suka yi sallar isha. Bayan sun dawo cikin gidan, Abba da mamaki yake kallon yadda kwata-kwata Ridwan bai da nutsuwa. Murya na rawa ya ce, "Lafiya kuwa Ridwan, me ke faruwa ne?" Cewar Abba cikin mamaki. Cikin damuwa da ciwo da baƙin ciki Ridwan yake ba su labarin kidnapping ɗin Asiya. Sun bar Mansur ya tashi, murya na rawa ya ce, "Asiya ta suka sace?" Yadda ya yi furucin ya sa kowa ɗago kai yana kallonsa. Ya sace ta. Bai san aikata hakan babban kuskure ba ne, yana tunanin hakan shine mafita a gare shi. Yanzu haka daga makarantarsu nake, a nan nake jin yadda komai ya wakana. Sun haɗa da 'yar mutane wacce bata ji ba bata gani ba, wato Rahila ɗiyar kansila. Awa 48 in har bai dawo da su ba, zan fara tunanin yadda zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Ƙarashe zancen cikin takaici. "Kana ta faɗin maganganu ba ka gaya min wane ne ya sace min Asiya ba," cewar Mansur cikin damuwa. "Ƙarfin iko," cewar Ridwan a taƙaice. Gabaki ɗaya ɗakin ɗaukan salati ya yi, sosai Abba ke juya kalamansa, nan fa ɗakin ya ɗauki jimami. Mansura kam cikin damuwa take faɗin, "Amma fa ƙarfin iko ya cika azzalimi, ya tafi har makaranta ya ɗauke yarinyar da take karatu, gaskiya yaya Ridwan kar kai masa da sauƙi." Ta ƙara zancen tana kallon Ridwan. Shi kam sam hankalinsa baya kanta, don ji yake bai da lokacin amsa mata. Abba sosai ya nuna masa ya yi haƙuri, in har aka bi komai a sannu za a same su. Mama ma kam rasa abin faɗa ta yi, hakan ya sa ta kira Larai domin ta zo ta taya su jimamin jin wannan labari.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Larai na isowa cikin gigita take kallon yadda kowa ya jugum-jugum. Mama na bata labari, salati ta ɗauka tare da zama dirshan a kan kujera. Mansur cikin damuwa ya ce, "Ridwan, dan Allah tashi mu je. Na san kana da ilimi da hazaƙar iya aiki. Ka samo inda ƙarfin iko yake. Please, ka zo mu je don Allah. Ka yi aiki a samu a fiddo da Asiya. Ba na son ta kwana a hannunsu."
Ya ƙarashe zancen cikin ruɗewa. Ridwan kallonsa yake yi, kana ya dawo da kallonsa akan Abba da ke yi wa Mansur magana akan ya sassauta zuciyarsa. Haka ma mama ta hau masa magana akan abi komai a hankali. Larai kam cikin damuwa ta ce, "Don Allah Ridwan, ka kula da kanka, kada kai ma a zo a yi kidnapping ɗinka mu shiga uku," ta yi furcin cikin rauni. Ridwan sosai kalamanta suka ba shi dariya ganin abin da ke gabansa. Tashi suka yi suka yi masa sallama shi da Mansur, kana suka fita tare da motar Ridwan ɗin. Tafiya suke kowannensu babu wanda yake wa ɗan uwansa magana. Mansur kallon gilashin motar yake, kana murya na rawa ya ce, "Ridwan, kamar wata mota ce a bayanmu take bin mu," ya yi furucin cikin tsoro. "Na san da hakan tuntuni, ban dai yi magana ba ne," cewar Ridwan yana mai ci gaba da tuƙinsa. "Haba Ridwan, kana ganin suna ƙoƙarin cin mana, sannan ban ga kana ƙoƙarin kauce musu ba, don Allah ka ƙara gudun motarka," ya ƙara zancen cikin ruɗewa. "Ba zan ƙara gudun motar ba, kalli gefenka," cewar Ridwan cikin ɗaga murya. A zafafe Mansur ya waiga yana kallon inda Ridwan ɗin ke nuna masa. Cikin tashin hankali ya ce, "Ridwan, wai su wane ne waɗannan ne suke ta bibiyar rayuwarmu? Su wane ne Ridwan, magana nake yi?" Mansur shiru ya yi bai ba shi amsa ba, illa ci gaba da tuƙinsa da ya yi har suka ɓace wannan mota da gani. Kai tsaye ofis ɗin Ridwan suka tafi, a can suka je suka zauna suka ƙarasa tattauna yadda al'amarin zai kasance. Ridwan bayan ya dawo gida yana zuwa sashin Amatullah ya duba bai ganta ba, hakan ya sa shi saukowa yana duba-duban inda zai ganta. Hango ta yayi a kicin, hakan ya sa cikin hanzari ya ƙarasa inda suke. "Ke me kike nema a nan babu izini na? Ba na son rawar kai fa," ya ƙarashe zancen yana fesar da numfashi. Amatullah duƙar da kai ta yi cikin ƙasa da murya take ba shi haƙuri akan laifinta. Ita kuwa Anisa cikin sanyin murya ta ce, "Yaya ta fito neman inda za ta zubar da shara ne, shi ne na rako ta nan, don kaga baƙuwa ce, bata san kan gidan ba, ke aikin san kan gidan ko?" Ya yi magana yana kallon Anisa. Raurau da idanu Anisa ke kallonsa, don wannan ya yi kama da tambayar rainin wayo. Ya zai tambaye ta ita ta san kan gidan, bayan kullum a cikin gidan take, kuma a nan aka haife ta? "Eh, yaya na san kan gidan nan mana," ta ƙarasa zancen cikin jiran amsa. "Oh, good, gaya min inda nake ajiye makamai na a cikin farfajiyar gidan nan, da kuma inda store ɗin yake," ya yi tambaya babu alamun wasa. Anisa cikin ruɗewa ta furta, "Ya salam," a ƙasan zuciyarta. A fili kuma ta furta, "Ya haƙuri yaya Reed, na yarda ban san kan gidan nan ba, daman ita na rako nan kicin ɗin, na tafi sai da safen ku." Ta fita daga kicin cikin hanzarinta. Da idanu suke kallonta daga shi har Amatullah. Dawo da kallonsa akan Amatullah ya yi cikin hanzari ya kama kunnenta ya murza. "Wayyo Allah, za ka tsinke min kunne, wayyo akwai zafi," cikin rawar murya take magana. Yana sakin kunnen da baya da baya ta somayi har ta isa wajen gas bata ankara ba. Hannunta na rawa ta ajiye ledar a saman kujerar kicin ɗin. Shi kam ɗauke kallonsa a kanta ya yi, kana cikin faɗa ya ce, "Me kuke faɗa ke da Anisa? In har kika kuskura kika faɗa mata wani abu akan fafinki, sai na cire miki kunnen da ke jin gulma." Ƙarasawa ya yi tare da ɗaukan plate. Sannan ya ɗauki ledar abincin ya ɗau nasa ya bar mata nata. Ɗago kai ya yi yana kallonta daga durƙushewar da ta yi. "Yau me kika ci a gidan nan?" Ya yi tambaya yana mai ƙoƙarin barin kicin ɗin. Shiru babu amsa, hakan ya sa shi waigowa ya ga tana murza kunnenta da alamun har yanzu akwai zafi. Ficewa daga kicin ɗin ya yi tare da zarcewa sashinsa cikin kasala. Ita kuwa tana ganin fitarsa daga kicin ɗin, hanzarta ɗaukar ledar abincin ta yi tare da ɗaukan plate kamar yadda ta ga yayi. Cikin hanzari ta fita daga kicin ɗin da sauri-saurinta. Tana ƙarasowa babban falon, cikin razani take kallon Mami zaune, hannunta riƙe da carbi, sosai ta tsorata da ganinta. Mami kam da idanu take binta da kallo, Kana cikin hanzari ta yi saurin faɗin, "Har kin fara min yawo a cikin gida? Me kike nema a kicin ɗin? Babu kicin ne a ɓangaren naki, ko bai nuna miki naku ba ne?" Ta ƙara zancen cikin takaici. "Ina wuni?" Shine kalmar da ya samu damar fitowa daga bakin Amatullah. "Da ban wuni ba za ki ganni? Dan sanabe, saboda baki da tarbiyya, kina gidan nan, ba kya iya fitowa ki gaishe ni, sai mun haɗu ne za ki wani buɗe baki, kamar na kwaɗi ki ce min wani ina wuni? To wunin yana gidanki, ja'ira," ta ƙara zancen cikin faɗa. Amatullah kam sosai zuciyar take ta farfasa, don kuwa in akwai abin da ta tsana shine cin mutunci. Ridwan kaɗai take jin tsoro, shi ma dan yarda yake ba ta tsoro ne da zafafan kalamansa. Amatullah ficewa daga falon ta yi ba tare da ta ƙara bi ta kan Mami ba. Mami kan mamaki ya kama ta ganin yadda ta wuce ta san babu kalmar haƙuri a bakinta. Ridwan bayan gama cin abinci, wanka da sallah ya yi, kana ya ɗan gyara wurin da ya ɓata. Cikin gajiya da ke ɗawainiya da shi, ya tashi domin zuwa ganin Mami. Mami kam tana zaune bata gama al'ajabi akan Amatullah ba, ta ji takun tafiyar Ridwan. Ɗago kai ta yi tana kallonsa yana tafe sanye cikin kayan bacci. Kallonsa take har ya ƙaraso, yana isowa ta gyara zamanta. Tana kallonsa yana zama saman kujerar da ke kallonta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.